Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, wani sabon rikici ne yake shirin ƙara ɓallewa a karo na biyu, domin kuwa ECOWAS ta sanya wa Nijar abubuwa guda biyu, inda ta ce za ta maida wa da Nijar takunkumin da ta sa mata a da, haka zalika kuma ta ce za ta hana fitar da sabon kuɗin da aka buga wanda za a raba shi tsakanin ƙungiyar AES ƙarƙashin jagorancin ƙasar Mali da Burkina Faso da ita Nijar ɗin da Senegal da Chadi, inda ƙungiyar ECOWAS ta ce ba za a raba wannan kuɗi ba. Sannan kuma fa ta maidawa da Nijar takunkuminta, inda ta ce za ta maida takunkumin a 'yan kwanakin nan. Kamar yadda a yanzu haka ku gyara zama domin jin kanin labaran, amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labarai a koda yaushe. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa labarin da yake zo mana ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, inda al'umma suke cewa ku ba ma irin 'yan ƙasar Nijar sun ce ba za su lamunci hakan ba, sannan kuma ba za su yadda da wannan tsarin da ƙungiyar ECOWAS ta zo da shi ba, inda suka bayyana cewa sai dai fa su fito na fito da ƙungiyar ta ECOWAS. A yanzu dai haka da muke yaɗa muku fa wannan rahoto, 'yan ƙasar Nijar sun shirya tsaf domin ganin sun yaƙi da ƙungiyar ECOWAS, domin ko sun ce babu wata ƙasa da ta isa ta maida musu da takunkumi a nahiyar Afirka gabaki ɗaya. To a ta daga gefe kuma jawabin Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi matuƙar hargitsa 'yan ƙasar Nijar, inda suke cewa su fa a yanzu haka sun shirya ba da rayuwarsu tsaf akan su taimaki mutanen da za su taso a baya, domin kuwa a wani bayani da Bola Ahmed Tinubu ya cikin safiyar yau ya bayyana cewa ya zama dole mu maidawa da ƙasar Nijar takunkumi in dai wai har ƙasashen ba za su komo cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba, kuma ƙasashen sun ce su da ECOWAS fa haihata haihata har abada. To dai wannan shine kanin labaran da muke tafi da shi, masu kallo da masu sauraron mu, kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka ta zamani ta Kannywood Update, a daure a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labarai a koda yaushe. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update.